الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. Allah maɗaukakin sarki yana ci gaba da gaya mana, yake cewa wa inna min ahli kitabi, babu wani daga cikin mazuwa littafi, ma'ana Yahudu ko Nasara, illa la yu'minunna bihi, face sai ya imani da Annabi Isa, qabla mautihi, kafin ainihin mutuwarsa. Ma'ana zai yi imani da Annabi Isa ko kuma da littafin Annabi Isa yayin da ya ga mala'ikan mutuwa. To amma a lokacin da ya ga wannan mala'ikan mutuwan, to wannan imanin nashi ba zai amfane shi ba. Ko kuma abin da ake nufi shine a kafin rasuwan Annabi Isa ɗin, domin an ce Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani. To idan Annabi Isa ya sauko a ƙarshen zamani, to babu wani Kirista, babu wani Bayahude sai ya yi imani da Annabi Isa a matsayin cewa shi manzan Allah ne, a kuma cewa shi bawan Allah ne, ba kamar yadda su Yahudawa suke faɗi ba. An ce an rawaito hadisi cewa iza hadara mautu, iza hadara, iza annal yahudi iza hadara mautu, an ce ba Yahudi idan mutuwa ta karato masa, sai mala'ika sai ya bugi fuskansa, sai ya bugi duburansa, sai wa qalu lahu, sai ce da shi, ya kai maƙiyin Allah, ataka Isa nabiyya fakazzabtahu bi, Annabi Isa ya zo maka a matsayin manzo, ka ƙaryata shi ko? Fa yaqulu, sai ya ce, amantu bi annahu Abdullahi wa rasuli, sai ya ce ni yanzu ai na yi imani cewa shi bawan Allah ne ko manzansa ne. Eh, ma'ana idan ba Yahude mutuwa ta zo mishi kenan, a yanzu kenan, a haka in zai mutu, to sai mala'ika nan ya zo mishi ba mai ganin sa, sai ya sane ce mishi Annabi Isa ya zo maka a matsayin annabin Allah, amma ka karyata shi ko? Sai ce to yanzu kuma ai na riga na yi imani. Daga nan kuma haka nan ma idan ba nasare ne zai mutu, shi ma mala'ika nan zai ƙara zuwa mashi, mala'ikan mutuwa zai ce mashi ataka Isa nabiyyan, Annabi Isa ya zo maka a matsayin manzo, a matsayin annabin Allah. Fa za'amta annahu Abdullahi wa ibnullahi, fa za'amta annahu Allahu wa ibnullahi, sai ka raya cewa wai shi Allah ne ko dan Allah ne ko? Fa ya kula, daga nan sai shi wannan bai banasare Kirista kenan sai ya ce amantu bi annahu Abdullahi, yanzu na imani ai shi bawan Allah ne. A fa'ali kitabi yu'minuna bihi, ya ce to su mazuwa tafin nan Yahuda da Nasara kowanne zai yi imani da Annabi Isa da kuma manzancinsa, amma walakin la yanfa'uhum imanuhum, sai dai imanin su duk ba zai amfani su ba. Me yasa? Saboda lokacin mutuwa ce. Kun san dama idan lokacin mutuwa ta riga ta zo, to ba magana kuma a karɓar tuba a lokacin yayin da mutum ya ga azaban Allah. Allah yake cewa wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yakunu alaihim shahida, Shi Annabi Isa zai zamanto mai shaida a gare su bima fa'aluhu, da abin da suka aikata a gare shi, lamma bu isa ilayhim, yayin da aka aiko shi zuwa gare su. Na.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات نهلا لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Na fa bi zulmihim, saboda zaluncinsu, ma'ana sanadiyan zaluncin Yahudu a miyan lazina hadu, saboda zaluncin waɗanda su zamanto Yahudawa, haramna alaihim ɗayyibatin, sai muka haramta musu daɗaɗa, uhillat lahum, wanda da can dama an halasta gare su. Hiyallati ta ce wannan wanda aka faɗa a wata sura inda Allah ke cewa haramna a kullu zai zufur ɗin nan, mun haramta musu dukkanin abubuwa masu fiƙa da masu kumba, duka ma duka waɗannan mun haramta musu shi a har zuwa ƙarshen aya. Kuma ila yau wa bisaddi, saboda tsarewar da suke wa mutane an sabilin layi gabarin addinin Allah, suna tsare mutane gabarin shiga addinin Allah. To kamar yaya suke tsare mutane gabarin shiga addinin Allah? Saboda wato watsa farfaganda da suke yi a cikin jama'a, suna cewa addinin musulunci ai addinin ta'addanci ne. Sannan kuma duk da haka sai su rinka cancanza wasu abubuwa a cikin Attaura da Linjila, su canza, suna da canza wasu abubuwa. Duk inda aka kawo sifar manzon Allah sai a canza shi, a cire, sai su kawo wani abun dan dai kada mutane su gani, a ƴan uwansu su gani su yi imani da Allah. Na'am.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Na wa akazihim riba, da kuma karɓar riba da suke yi. A shi riba wani abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya ka haramta. Innal ladzina ya'kuluna riba inna ma ya'kuluna fi budunihim da ko masu cin riba suna ci a cikin su wuta ne, wuta suke ci a cikin cikin su. A Allah yake cewa lalle Allah ya haramta riba, Allah ya haramta riba, wa halallahu al-bai'a wa harama riba. Allah ya halasta kasuwanci ya kuma haramta riba. Faman ja'a mau'izatan min rabbih fanta, duk wanda wa'azi ya zo mishi daga gurin Ubangiji to ya bari, ya daina cin riba daga yanzu. Eh, ya daina cin riba. Dan haka ita riba wani abu ne wanda mutum ke karawa a cikin kasuwancinsa. Misali, ka siyo kayanka ₦1,000, sai wani ya zo ya taya maka, a kace mishi, ya ce da Allah nawa ne ka siyo wannan kayan? Sai ka ce na siya 1,200 ne, amma ina neman wato riban 300 a kai. To haka tun kaga ƙaryan da ka mishi na 200 da ƙasa a ciki, shi ma wannan 200 ka ci ribanta. Amma da ka ce mishi na siyo shi ne 1,000, amma sai an ban 1,500, wannan ka ci halas ɗinka. Ko kuma mutum ya zo siya a bashi ne, ka ce mashi to saboda bashi ne zan ƙara ma kuɗi. Akwai dai riba da kai shi, wato riban nasiya, wato riba ne wanda na jinkiri. Idan aka baka kuɗin, idan aka baka bashin kaya, to shikenan idan kayan 1,000 ne za a baka, za ka ce to in ka ba mutum kayan, kaga ai zai ce maka nan da sati guda zan kama kuɗinka. Sai ce to in satin nan yayi, to duk kwana ɗaya ₦100 zai ƙaru, duk kwana ɗaya ₦100 zai ƙaru. To kaga da zarar ya ƙara kwana 10, kaga ya wato ya ninka kuɗi kenan, ya koma 2,000 kenan. To wannan riba ne shi ma. To dai kala kalan dai riba dai duk gashi nan yanda malamai suka kawo a cikin tafai. Shine har ila yau su Yahudawa Suna karɓar riba. Wa qadnuhu an waqiqa, an hana su karɓar riba din a fitta wata a cikin Taura. Wa akali amwalin nasi bil batil, sannan kuma suna cin dukiyar mutane da ƙarya da cin hanci fil hukumi, a cikin hukunci. Shi cin hanci a cikin rashawa shine wato abin da mutum yake baiwa mai hukunci domin ya hukunci a gare shi. Misali, ka san baka gaskiya, za ku yi shari'a da wani, sai ka ɗauki kuɗi mai tarin yawa sai ka ba alƙali domin ya danne haƙƙin wancan kai ya baka. Wannan shi ake kiran shi da ainihin wato a cin hanci kenan, da dai abin da ya kama da irin waɗannan. To cin hanci, kamar yadda malamai suka kawo, cin hanci yana shiga cikin abubuwa ne guda uku. Akwai cin hanci irin wannan na gurin a rashawa din, mana na ɓare rashawa. Sai kuma cin hanci shi kuma na lamuni. Sai kuma cin hanci na ainihin wato a alfarma. An gane ko? Mana ina da alfarma, ina da fuska a gurin wani, ko kuma a'a ina da ɗan uwa, ina da aboki, ko kuma ni mai kuɗi ne. To wani yana son ya ɗauki aiki, wani yana son a ɗauke shi aiki amma takardar shi bai kai ba. Sai da kira kawai mai ɗaukar aikin ce mashi, ka ɗauki wani aiki, ga sunan shi nan, zan zo in same ka. Kuma ya riga ya san akwai wani abu ne wanda zan bashi, cin hanci kenan. To wannan duka dai haramun ne. Duk da shi wannan an haramta shi ne a cikin addinin Yahudu da Nasara, to amma dai mu waɗin addinin namu dukan su haramun ne. A kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu lahamun nabata min suhutin fannaru aula bihi. Dukkanin naman da ya katsuru daga suhutu, to wuta ce ta cancanta da shi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa ma suhutu, me ya suhutu? Kala, sai Annabi ce a rashawa, shine cin hanci, fil hukumi, a cikin hukunci. Fal hukumu la yajuzu lahu an ya'khudha shay'an ala hukumi. Shi mai hukunci, fal hakimu kenan, mai hukunci baya halasta ya karɓi wani abu akan hukuncin nan nashi. Kuma shine ce akwai lamani, akwai alfarma, da kuma kama abin da ya shafi rance. Da Allah wane karanta min kaza, ko kuma ina son bashi ne, amma kama ce da mutum yana ba mutane bashi ne, to amma fa sai wanda yake da mene, sai wanda yake da ido sannan za a bashi. Sai a zo kawai wanda yake da idon sai a bashi wani abu, sannan takardar naka samu shiga a baka wannan bashi din. To shi yasa Annabi sallama yake cewa akwai abubuwa guda uku wato ba sa kasancewa sai dai a yi su don Allah. Bashi, rance kenan ko a baka rance, to a baka shi don Allah ne, kada a bayar da rashawa a ciki. Sai kuma lamuni, alamun ce maka wani aiki, shi ma wannan kar a ba da cin hanci a cikinsa. Sai kuma alfarma da sauransu. To wannan wa aka nemi amwal nasi bil batili, Allah yake cewa to waɗannan wa tanalil kafirina minhum azaban alima. Mun tattala ma kafirai a cikin su masu irin wannan aiki din, wato mun tattala musu azaba mai raɗaɗi, mu'ulima mai raɗaɗi a lahira. Na'am.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Na'am. Allah ce lakin rasikuna fil ilmi, sai dai waɗanda suke tabbatattu ne a cikin ilimi, minhum a cikin su kamar Abdullahi bin Salam. Shi Abdullahi bin Salam kamar yadda ake yawan faɗansa, ba Yahudi ne, babban malami ne a cikin Yahudu. Wani malami ne wanda ya zamanto gangaren a cikinsu, har zamanto idan an faɗe shi to suka miƙa wuya kawai a gare shi. To Sai Allah ya kaddare shi ya sa ya musulunta, kawai ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma wata kuma suna kiyayya da shi saboda ya bi manzan Allah ya musulunta. Shi ne ake cewa lakin rasikuna fil ilmi, sai dai tabbatattu a cikin ilimi. A wal mu'minina da sauran mu'minai, ma'ana masu hijira kenan. Abin da ake nufi a nan gurin shine a duk wanda ya kasance da daga cikin Yahudawa yana aikata irin waɗancan ayyuka, yana karɓan riba, yana cin dukiyar mutane da ƙarya, to waɗannan an musu tattalin azaba. Kuma sannan mutum yakan tabbatu a kansa yana ci a bisa kafircin nan nashi har ya mutu, to lalle wannan abin tattalin azaba mai rabi kenan. Amma wanda kuma zaman to ba Yahude shine man a lakiran rasikuna fil ilmi din kenan, ma'ana wanda shi ba Yahudan ne, amma mene a sai zaman to shi ya tabbata cikin ilimi, ya yi kuma imani, ya aikata aiki na ƙwarai, to Allah sun yi ya ce waɗannan za mu ba su lada mai girma kenan. Shine abin da ake magana, shine Allah yake cewa to tabbatattu a cikin ilimi daga cikin Yahudawan ɗaya kenan, wal mu'minuna da waɗanda suka yi imani su ne muhajirun wal ansar, mutanen da suka yi hijira, mutanen Makka da kuma mutanen Madina, waɗanda suka tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yu'minuna bima anzala ilaika, sun yi imani da abin da a saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, sannan kuma sun yi imani da abin da a saukar gabanin zuwan ka Rasulullah na daga littattafai, wal muqimina salata, da kuma masu tsaya a da kuma wanda suke tsayi da sallah, suke da tsaye sallah, wal mu'tuna zakata, da masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi, da wanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan ko suka yi imani da rana ta ƙarshe. Ulaika la waɗannan mutane sanutihim ajran azima, da sannan za mu ba su lada, lada mai girma, ita ce aljanna. Na'am.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Na'am. Allah ce inna awhayna ilayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka. Kama awhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa annabi Nuhu. Shi annabi Nuhu an gabatar da shi domin shi ne farkon annaba, shi ne farkon annabi wanda Allah ya ka aiko shi domin ya mutane gargaɗi daga shirka. Kuma annabi Nuhu ya rayu a cikin jama'an shi tsawon shekara 1050. Shekara 1000 da shekara 50. Sannan kuma shi mutum ne mai yawan haƙuri a bisa cutar mutanensa. Kuma duk wannan shekarun da ya yi bai yi furfura ba. Furfura ya faru ne bayan tafiyan shi da kusan shekara 200 ko 300 ma aka fara yin furfura. Amma tun daga zamanin Annabi Adamu duk shekarun da mutum zai yi ba zai furfura ba. Tun a wancan lokacin mutum ba zai furfura ba. Sannan kuma duk da haka a ƙarfin shi bai ragu ba. Duk da wannan shekarun da ya yi, ma'ana jikin shi bai rauni ba, yadda yake da ƙarfin shi haka ne yake, ba furfura, sannan kuma ƙashin shi bai yi rauni ba. Shi ne farkon annabi, kuma shi ne farkon ulul azami na rusuli. Kun san ulul azami na rusuli guda huɗu ne To shine farko a cikin ulul azmi, ma'ana ma'abota azama a cikin manzannin Allah wanda suke da first class a cikin annabawan ma. Kuma ya kasance shine baban mutane na biyu bayan zuwan Annabi Adamu, saboda duk wata zuriya wanda za a ganta a yanzu haka, to daga zuriyar Annabi Nuhu ne. Kowane ne daga zuriyar Annabi Nuhu ne, tunda lokacin da aka yi ruwan tufana, ai duk duniya gaba ki ɗaya duka sun mutu a san halaka, sai waɗanda suka hau cikin wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu. To bayan sauka da aka yi da su, to a cikin dai waɗanda suka hau ɗin, to dai babu wanda ya ƙara haihuwa sai dai ‘ya'yan Annabi Nuhu nan guda uku, da Hamu da Samu da Yafisu. Su ukun nan su ne kawai sai ta a haifa-haife har su ƙara tara duniya ga mu kuma yanzu a cikin ta. Su ne kaɗai kawai. To shine uban mutane na biyu bayan zuwan Annabi Adamu kenan. Sannan kuma a ce kamar auhayna ila Nuhin wan nabiyina, da kuma annabawa min ba'dihi, bayan zuwan Annabi Nuhu din kenan. Kuma ila yau a wa kama auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, kuma kamar yadda muka yi wahayi zuwa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. To shi Annabi Ibrahim a kawo shi, kun ga an tsallake annabawa biyu kenan. An tsallake Annabi Hudu, an tsallake Annabi Salihu, sai aka tsallako aka kawo Annabi Ibrahim. Me yasa aka kawo shi? To saboda shi Annabi Ibrahim ya kasance mafi yawancin annabawa daga zuriyarsa ne. Shi Annabi Ibrahim shi ɗanɗan Tarik ne. A ce kuma wasu suka ce a'a, ɗanɗan Azara ne. A ce a'a, shi Azara wato ɗan uwan baban Annabi Ibrahim ne. An gane ko? Shi Azara yana matsayin ammi ne, ma'ana baffa ne a gurin Annabi Ibrahim. Idan ko an ce shi Azara wato uba ne gurin Annabi Ibrahim, to akwai matsala daga nan ƙwarai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni na fito daga tsarki tun daga Annabi Adamu har zuwa iyayena Abdullahi da Amina. Haka ko shi Azara kafiri ne, kafiri ne. To amma magana mafi inganci inda malamai suka inganta shine Tarikh shine ainihin baban Annabi Ibrahim alayhi salam, shine ainihin baban Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim yana ciki mahaifinsa ya rasu bayan wani annoba da ya faru. To shi kuma Azara yana matsayin wato wan mahaifin Annabi Ibrahim. To shi bayan an haifi Annabi Ibrahim din, to shi ne sai zama to ya riƙe shi, zama to kamar shi ne ma uba. To shi ne Allah yake faɗin cewa a baban shi Azara, abuhu Azara. To in ya ce uba, to yana ɗaukar ƙanin babansa ne. Ai daman ƙanin uba uba ne, wan uba ma uba ne. Kuma ko a wane abu yake, ko a wane abila ce, ana ɗaukar irin wannan. To shi Annabi Ibrahim, Tarik shine ainihin mahaifin Annabi Ibrahim. Sannan kuma mafi yawancin annabawa daga Annabi Ibrahim ne. Shi kuma Ismail shi ma ya zamanto annabi ne ko manzo a garin Makka. Sannan bayan ya rasu an ɗauke shi an kai shi can Sham, a can ne aje aka rufe shi. Shi kuma Ishaqa shi kuma shine kanin Annabi Ismail. Ishaqa ba shine kanin Annabi Ismaila, kuma shi an haife shi ne bayan an haifi Annabi Ismaila, shi ma a can Sham ɗin da ya rasu. Allah ya ce wa Ishaqa kenan ko wa Yaquba, sannan kuma Mun yi wahayi zuwa annabi Yaquba. Shi Yaquba shi kuma ne dan annabi Ishaqa. Shi ne dan annabi Ishaqa wal asbadi da kuma ƴaƴan annabi Yaquba. Shi annabi Yaquba shi ake kiran shi Isra'ila. Shine Isra'il. A za ku ce banu Isra'ila ko? To idan an ce banu Isra'ila, to shi Isra'ila din shine annabi Yaquba. Ma'ana ƴaƴan annabi Yaquba su ne banu Isra'ila, ƴaƴan annabi Yaquba. Shi a cikin ƴaƴan annabi Yaquba akwai babban annabi, shine Annabi Yusuf. Sannan sai Annabi Shu'aibu. A cikin dai dangin annabi Yaquba ɗin kenan. Sai kuma sai a Nuwaym, sai annabi Hudu. Shi annabi Hudu ba shi a cikin ƴaƴan annabi Yaquba. A cikin dai annabawa kenan wanda ake magana, wanda aka yi su wanda ba abin nan ba. Su ne akwai Hudu a ɗan Abdullahi, sai kuma Salihu ɗan Asif, sai Musa, sai Haruna ɗan Imrana, sai kuma da Haruna da Annabi Musa ‘ya'yan mutum ɗaya ne, dukansu kuma annabawan Allah ne. Sannan sai Ayuba, duka a cikin dangin annabi Yaquba ne. Sannan sai Khidir, sannan sai Dawuda, sannan sai Aisha, sannan sai Suleiman ɗan Dawuda, sannan sai Yunusa ɗan Matta, sannan sai Iliyasu, sannan sai Zulkifilu. Dukkanin annabawan da aka ambata a cikin Alƙur'ani su 24 nan gabaki ɗayansu daga ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne dukkaninsu, sai dai annabi Idrisu da annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Ludu da Annabi Salihu. A su ne kadai wato ba ‘ya'yan Annabi Ibrahim ba, ba su a cikin dangin, ba su a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim. Sannan kuma babu wani annabi a cikinsu da a Balarabe face annabawa guda biyar. Duk annabawan da ake gaba ki da annabawa biyar ne kadai su ne Larabawa. Su ne annabi Hudu da Annabi Salihu da annabi Ismailu da Annabi Shu'aibu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne kadai annabawa a Larabawa, su ne kadai Larabawa, amma duk sauran banu Isra'ila ne dukkaninsu. Eh, na'am. A wannan auladi a ƴaƴan annabi su ne wancan wal asbadu, su ne ƴaƴan annabi Yaquba kenan. Wa Isa, sannan kuma mun yi wahayi zuwa annabi Isa, wa Ayuba da Ayuba, wa Yunusa da Yunusa, wa Haruna da Annabi Haruna, wa Sulaimana da Sulaimana, wa ataina Dawuda zabura. Sannan kuma annabi Dauda mun bashi zabura. Ita zabura, an ce zabura shine anafin wato littattafai masu yawa. Kuma ita zabura a littafi ce wanda Allah ɗauki sarki yaka sako wa annabi Dauda. Ita babu umarni a cikinta, babu hani, wa'azi ne kawai a cikinta zabura ɗin. Na'am.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Na'am. Wa arsalna rusulan, har ila yau dai mun aiko wasu manzanni, qad qasasnahum alayka, mun ba su wato mun baka, qad qasasnahum alayka, mun baka labarin su ya Rasulullahi, min qabl, kafin zuwanka. Eh, mun baka labarin su kafin ka zo, ma'ana mun baka labarin su bayan ka zo, amma su sun zo kafin kai ne. Wa rusulan, da kuma wasu manzanni, lam naqasum alayka, ba mu baka labarin su ba. An rawaito hadisi an ce Allah mafi sarki ya aiko annabawa guda 8,000, 8,000 annabawa ne, guda 4,000 a cikinsu daga banu Isra'ila ne, guda 4,000 kuma daga sauran a jama'u ne, daga sauran kuma mutane ne. Wa kallama Allah Musa takalima.
Allah ya yi magana da Musa magana. Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. Allah ce rusulan manzanni ne mubashirina masu bishara bisawabi man amana, da duk wanda ya imani da Allah to za a bashi lada. Wa munzirina, sannan ko masu gargaɗi ne bil iqabi da uquba, ma'ana suna yi ma mutane gargaɗi duk wanda ya kafirce to fa za a mashi uquba. Kuma Allah mai sarki ya aiko waɗannan manzanni ne li Allah ya kula nasi ala Allah hujjatun, dan kai zama to hujja ga mutane ranar alkiyama. Akwai lokacin da mutane za su iya cewa laula azata ilaina rasulan fata biya ayatika, ai da a ce Allah bai aiko manzanni ba to ranar alkiyama Ubangiji wato ba zai kona mutane ba ko da mutum ya zama to kafiri. Me yasa? Saboda ba shi da, saboda da babu wata hujja wanda mutum wanda Ubangiji zai ce ga hujja na cewa eh na aiko maka manzo ka kafirce mai. To a nan gurin a ranar alkiyama wato za a tara mutane a guri guda. Idan an tara mutane a guri guda, to Allah maɗaukin sarki a zai umarci wanda ya kafirce ma Allah a kai shi wuta. Sai ce me yasa za a kai wuta? Sai Allah ya ce musu alam ya'tikum rasulun, ashe manzo bai zo muku ba? Qalu bala, ce haka ne ya zo mana. Eh, wasu kuma a wani ko ɓarayin wasu manzanni a wasu mutane ce ma ja ana min bashirin wala nazirin, babu wani manzo wanda zo mana, babu wani mai gargaɗi wanda zo mana. To daga nan sai Allah mai sarki sai ya kira manzanni da annabawa sai ya ce musu shin a ina aiken da ne muku, ina aiken da ne muku? Sai ce ya Allah ai mun isar da sabo. Wannan fa Ubangiji yana matsayin alƙali ne, shi kuma ya riga ya sani, mala'iku shi ma su ma sun rubuta, shi ya riga ya san annabawan sun isar da sabon. Amma mene? Domin a samu cikakken shaida. Shi yasa ko da a nan ma duniya, ko da a gaban alƙali ne wani ya kaɗa ga hannu ya fallama wani mari, alƙali ya riga ya san wannan shi ne ya zalunci wannan, aje kotu, to alƙali ba zai ce yana shaida cewa wannan shi ne ya zalunci wannan ba, dole sai ya kawo shaida. Saboda wanda zai yi alƙalanci to ba zama to shaida ba, ko da san gaskiya, kuma haka ne ma ko a zai musulunci haka abin yake. To shine Allah ciki zai nemi shaida, ko kawo shaida. Daga nan sai manzanni sai ya ce to, sai Allah ce to a sai ce waye zai mana, waye zai muku shaida? Sai su ce al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a kira al'umman manzan Allah sai mu yi shaida, mu ce tabbas Allah ya aiko manzanni, ya aiko muku manzanni, ku ne kuka kafirce kuɗi zuwa kuɗi bin wa na manzannin. Sai ce a ku da ku a ƙarshen zamani ta yaya za ku yi mana shaida? Eh, ba mu zamani tare da ku ba. To daga nan sai mu ce ai manzanmu ne ya gaba mu labari, shi kuma annabin namu shi kuma Allah ne ya gaya mashi. Shi kenan sai ce to a kawo manzan. Sai manzan sallama sai ya zo. In ya zo shi ma ce tabbas sun zo sun bayar da, tabbas sun zo sun isa da sabo. Sai Allah ce to tunda dai annabi na yayi shaida gare ku, to shikenan tabbas ni na gaya musu, kuma tabbas ni ma shaida ne, ga mala'iku kuma shaida ne. To daga nan kuma sai a hukunci a tsakaninsu. To haka Allah mace saki a yaka aiko manzanni Dan kada su zamanto, dan kada rashin aiko su zamanto hujja ga Allah mafi akan Allah ranar alkiyama ba da rasuli, bayan an aiko manzanni din ilai zuwa gare su. To a nan gurin shine akwai hukunci guda ɗaya. Shin wanda annabi bai zo mishi ba, aka haife shi har ya girma, babu wani manzo wanda ya zo mishi, sannan kuma bai taɓa jin labarin wani addini wani shi addinin musulunci ba, ko a rediyo ko a wani labari ya zo masa, to wannan in ya mutu a haka ba ka da hujjar da za ka ce mashi wannan kafiri ne, kuma ba ka da hujjar da za ka ce mashi wannan ɗan wuta ne, ba ka da hujja. Shi yasa a kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kiran, a kafin zuwan tsakanin annabi da annabi Isa ana kiran shi zamanin fataran manzanni. Babu wani manzo wanda ya zo tsakani. Su kuma waɗanda suke da littafi a lokacin nan, kiristoci kama ce wato nasara, to su kuma a lokacin littafin nasa duk sun riga sun gama canza shi gaba da. Masu kuma tsoron Allah da sun kwashe masu kyan sun shiga can cikin daji, suna can suna zaune ne kawai suna bautan Allah, ba sa ma da'awa a kai. To ashe wanda saƙon musulunci bai zo mishi ba, da'awa bai zo mishi ba, to kaga wannan lamarin sai yana ga Allah. In Allah ya so ya mishi azaba, in Allah ya so ya sa shi a aljanna. Eh, da haka iyaye manzon Allah ma suke akan wannan, amma kuma a suna kan tafarki mai kyau, tunda a in kalma za ga iyayen manzon sallama tun kama aiko manzon Allah za ga ba sa duk wasu ayyuka irin na jahiliya, abin da ya shafi zina, abin da ya shafi shan giya, abin da ya shafi bautan gunki, za ga duk ba sa yi. Za ga suna ƙoƙarin kiyaye haƙƙin mutum, haƙƙin ɗan adam, suna ƙoƙarin kiyaye alƙawari, suna ƙoƙarin sadar da zumunci, suna ƙoƙarin yin adalci tsakanin mutane. Za ga dai su ne kamar shugabanni na mutane, saboda mene? Saboda adalcinsu, kuma za ka same su kuma suna da amana, kuma su ne waɗanda ake kallon su kaman wato wasu a kaman wato wasu mutane ne, kaman dai annabawa haka ake ganin su, amma sai da kuma Ubangiji bai musu wahayi ba. Amma sai duk dai wasu ayyuka na ɓatanci zaga duk wanda suka ainihin wato tukanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka same su ba su da irin wasu ayyuka wato marasa kyau, saboda kiyaye tsako irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace li Allah ya kula nasu ala Allah hujjatin ba'da rasuli ilayhim fa yaqulu, sai ce rabbana, ya Ubangiji, laula asata ila rasula fatabi'a ayatika, ai da ka aiko mana da manzanni, aiko da mun bi ayoyinka, wa nakuna min mu'minina, za mu zama cikin mu'minai. To dan haka ne ba asanahu, sai muka aiko manzannin ne kadai uzuri, saboda yanke uzurin su. Yanzu ke na ga tunda da Allah ya riga ya aiko manzanni, ya aiko annabawa, kaga yanzu babu wani wanda zai iya kawo wani uzuri da na alkiyama ya ce babu wani manzo wanda zo mishi, babu wanda isa ya kawo wannan uzurin da ya ce wai a'a wani annabi bai zo mishi ba. To amma ko a wannan zamanin dole yanzu abu ya riga ya yi nisa, ko kuma komai ya riga ya watsu, ko mutumin da bai taba shigowa gari ba ne, to ya sa akwai wani addini shi na musulunci, saboda zai iya jin rediyo ko kuma labarai za su iya zuwa mashi cewa akwai addinin musulunci. To ga in dai ko labari ya kai mutum cewa akwai addinin musulunci, to yake da ɗan aiki ya je masa, in bai musulunta ba Ubangiji zai iya ƙona shi a lokacin. Eh, sai dai kuma kamar irin ɓarayin Turai haka misali, akwai su kuma wanda ake kai musu addinin a juye, a kai musu addinin a juye, shi yasa har yanzu ba su gama karɓan addinin sosai ba. Dalili, ana kai musu addinin ne ana cewa ai duk masu sallan nan 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda ne kawai. To shi yasa sai suke kyaman addinin musulunci, har yanzu na kyaman addinin musulunci. Eh, amma kuma rashin waye musu da kai ne. Eh, rashin wayar da kai ne.
Ba san kawai da 'yan ta'addan daban, wato musulman daban ba ne. Wannan shine. Wa kana Allah ka Allah yake azizan. Allah mabuwayi ne fi mulki a cikin mulkin sa, hakiman kuma gwani ne fi san'i a cikin ainihin wato aikinsa. Na.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
Na'am. A lakin Allah, wannan ayan ta sauka ne lamma sa'al yahudu annabuwati sallallahu alaihi wasallam, yayin da Yahudawa ko kuma yayin da aka tambayi Yahudawa dangane da annabtan manzon Allah, ake ce masu wai shin a annabi Muhammadu manzon Allah ne? Sai suka ce a'a, ba annabin Allah ba ne. Eh, ai da annabin Allah ne kusan a da ke su mutane ne marasa son gaskiya, ba sa son gaskiya inda bai hude ne, ƙarya za su iya yin ƙarya akan komai. To shine wato gafa siffofin manzon Allah da aka kawo a cikin Attaura da Linjila, amma su suka canza ga baki ɗaya. An ce musu shi manzon Allah rabul qaddi ne, rabul qaddi ma'ana shi ba dogo ba ne shi ko ba gajere ba ne, tsakatsaki ne. Suka ce ai wanda aka faɗa cikin Attaura dogo ne, ai dogo ne. Eh, a ce musu a'a, a cikin Attaura din aka ce abu da rubuta, aka ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin fari salake, bakin kuma bakin kir yake, akwai wani ratsin ja a ciki. Sai suka ce ai su wanda aka faɗa a cikin Attaura, ai shi idan shi irin idan turawa ne, kamar idan mage-magen nan haka zagan shi. To da haka shine wannan a ce ai ba shi ba ne. A ce to a cikin tauran da ila yau aka ce shi wato a mutum ne wanda gashinsa ya sauko ne. Suka ce a'a, ai su a nasu gashin wannan annabin na ƙarshen zamani mai karangiya ne, ma'ana wai gashin ya ɗan lankwashe ne haka, ba ya sauka ba ne a wuyansa. Haka ai ba za a nan ba. To dai duk da ga aka canza dai sifafin annabin a cikin Attaura. Eh, to shine Allah ke cewa to in su din ba zai shaida ba, lakin Allah ya shahadu, shi sai da cewa shi dai Allah ya yi shaida, shi Allah yana shaidawa. Eh, a bayyana nubuwa take yana bayyana annabtanka. Shi Allah ya shaida bima unzila ilayka, bima anzala ilayka, da abin da ya sauka gare ka daga alqur'ani nan. Eh, anzalahu, Ubangiji ya saukar da shi ne multabisan bi ilmihi, mai cuɗanya da iliminsa, ma'ana Ubangiji yana sani da shi. Wal mala'ikatu, su ma mala'iku ya shahaduna, suna shaidawa da kai ya Rasulullahi, su ma sun shaida cewa kai annabin Allah ne. Idan ma wai waɗannan Yahudawa ba su shaida ba, to su kansu mala'iku su ma sun yi shaida cewa kai annabin Allah ne. Wa kafa billahi shaida, kai shaida Allah ba ta isa kawai. Eh, wa kafa billahi, ya isa maga Allah shaida mai shaida ala zalika baka. In ma Allah ce ya shaida, ko da mutum bai shaida ba, shi dai Allah ya shaida kai annabin Allah ne. Eh, na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Na'am. Innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafirce ma Allah, wasaddun nasu an sabilillahi, suka tsara mutane gabarin hanyar Allah, shine addinin musulunci, bi katimin na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta inda suke ɓoye sifar manzon Allah, kamar da ne naka bayani ɗazu, suna ɓoye sifar manzon Allah, duk wata siffa, kamar irin su Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar wani mutum ne ɗan wani babban shehin malami ne a cikin Yahudu. Shikenan sai ya ka ɓoye sifar manzon Allah, shi baban nashi. Duk inda aka taɓa annabi sai ya samu wani abu sai ya manne, ya manne, ya manne, ya manne, ya manne a ciki. Shi baban Ka'ab al-Ahbar ɗin kenan. Tunda shi Ka'ab al-Ahbar ya fara manyanta shi ma. To in ya zo gurin Sai a tsallake wannan inda aka mana din, sai a kanta gaba. Sai wata na sai ya ka tambayi babansa, ya ce, baba, ya ce na wai me yasa nan gurin ba kantawa? Ya ce ai wannan abun in a buɗe mutuwa ake yi, da haka ba a buɗe shi. Ce to shikenan. Kullum ya zo shi ma karanta a taura, in ya karanta in ya zo gurin sai ya tsallake, sai kanta gaba. Haka aka ta yi, haka aka ta yi, har manzon Allah yi wa fati. Zaman sai na Abubakar shi ma yi wa fati. Zaman sai na Umar shi kuma kawo labarai na ganin ya tsufa, yanzu girma ya zo, wani ce kai, ni fa gurin ma zan buɗe gani, in ma mutuwar ne to me ma ya rage mu? Ai mutuwar ne dama, sai dai na kashe kana wajen 100 da wani abu, ai mutuwar zan yi dama, an buɗe gani. Ai ko yana buɗewa kawai sai ya ga sifofin annabi ne ga gidan kawai gabaki ɗaya kawai. Shi da ya zamani da annabin ya riga ya san sifan manzo Allah tsaf. Yana buɗe gurin kawai sai kawai duk sifofin annabi ne ga gidan. Aka matse, ya ce mahaifina ya zalunce ni. Ya saurayi je gurin Sayyidina Umar ya musulunta. Yake ba Sayyidina Umar labarin abin da ke faruwa. Kun gani? To dan haka abin da suke yi kenan. Ko dai su canza siffan annabin ko kuma su yage gurin ma gabaki da. Eh, ko kwanakin baya akwai wani kirista wanda ya zo ya kan musulunta a wura. Ya ce shi pastor ne, rabaran. Ya ce wallahi a cikin Bible akwai inda in an zo gurin ba a karantawa. Kuma tun a can makarantar nasu, ya ce in ya zo gurin nan kawai za a ce wannan ba a karanta nan gurin, a tsallake nan gurin. Yawwa, abin da ke yawa kenan. Ya ce sai kama tambayar kanshi, ya ce alƙur'anin musulmai babu inda za a ce a tsallake ka a karanta, sai na su ne za a ce nan gurin ba karantawa. To me yake kuma? Ya ce ni ban gane gurin ba. Yawwa, ni na kasa fahimta, kuma an ƙi min bayanin abin da ya sa ba a karanta gurin. An ƙi min bayani har yanzu. To shi yasa kawai a na gane cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya na musulunta. Na'am. A su ne wanda suke ɓoye sufofin manzon Allah, su ne Yahudawa. Qadar haƙiƙa sun ɓace dalalan ba'ida, ɓata marcanci gabanin gaskiya. Na'am.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Na'am. Innal ladzina kafaru, lalle wanda suka kafirce ma Allah, wa zalamu, suka yi zalunci, suka zalunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke ɓoye sifan manzon Allah, ai zalunci ne shi ma. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum dariqa, kuma sannan Allah ba zai shaida su tafarki ta ƙwarai ba. Na.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na, Allah ba zai shirya da su hanya mai daiciya ba, illa ɗariƙa jahannama, sai dai hanyar jahannama kawai. Eh, ma'ana hanyar da za ta ja su zuwa jahannama, khalidina fiha, an kaddara musu dawwama a cikin ita jahannama din, in sun shige ta abadan, za su dawwama har abada. Wa kan zalika, hakan alallahi ga Allah yasira, abu ne mai sauƙi, hayyinan abu ne mai sauƙi a ainihin Allah ya dawo da su a cikin wutar jahannama din. Allah ya kiyashe mu.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Na, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ahli Makka, ta mutanen Makka kenan. Eh, ma'ana ana kira mutanen Makka ne duk inda ka ce ya ayyuhan nasu, to ana kira mafi yawanci za ga ba masu imani ake kira ba, kafirai ake kira. Eh, waɗanda ba musulmai ba su ne ake ce musu ya ayyuhan nasu. Shi ne za ga masu tafsir suke cewa ahli Makkata, To amma a wannan zamanin da kowa da kowa ke magana, kowa da kowa, kowa ya saurara ya ji, qad ja'akum rasulu, haƙiƙa manzo ya zo muku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, fa aminu bihi, ku imani da manzon Allah, ku ba da gaskiya da shi jama'a. Wa qasidu khaira a lakum, ku nufi alkhairi a gare ku, mimma an tufi ga abin da kuke kansa. Ku nufi manzon Allah, kun imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya aya ce mai girma. Shi imani da Annabi shine ka gazgata abin da ya zo da shi. Me ya zo da shi? Alƙur'ani mai girma. Ka ƙudurta cewa wannan alƙur'anin daga Allah ne. Sannan kuma ka ba da sannan kuma ka yi imani ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da labarinsa, ma'ana hadisan manzon Allah wanda suka inganta, kai imani da wannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bi sunnan manzon Allah, domin a nan zama na cewa man tamassaka bi sunnati dakhala janna, duk wanda ya riƙo sunna ta zai shiga aljanna. Kuma Annabi yana gaya muku cewa ku bi ni, ku bi ni, duk abin da na zo muku da shi ku riƙa, abin da na hane ku ku hannu. Don haka mu yi ƙoƙarin bibiyar me ya Annabi ya aikata, me ya Annabi ya ce a yi, me ya Annabi ya ce a bari. To abin da Annabi ya ce mu aikata, mu yi ƙoƙarin aikatawa bakin gwargwado, domin wasu ayyukan da Annabi sallama yake aikatawa ba za mu iya ba, amma ko sai dai mu yi bakin gwargwado, mu yi ƙoƙarin bakin gwargwado, mu yi ƙoƙarin yadda za mu iya a ma'aikata. Qad ja'akum rasulun, a qad ja'akum rasulun bil haqqi min rabbikum fa aminu khairul lakum, kun yi imani shi fa kai gare ku. Wa in takfuru, amma fa ku sani idan kun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle abu daga cikin sama da ƙasa na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida, da mulkin da halittar da bayin dukkan Allah ne. In ma kun kafirce, to kafircin ku ba zai wato cuci Ubangiji da kawai ba. Wa kana Allah, haka Allah yake, aliman, Allah masani ne bi kalki da tansa, hakiman, kuma Allah gwani ne fi sanihi, a cikin aikinsa. Na'am. Kita da kawo? To alhamdulillah, zan tsaya na ko? To shikenan. Eh, shine. To abin da muka tare da gabalansa, abin sa kuskure, Allah ka gafarta mana.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. Allah maɗaukakin sarki na ci gaba da gaya mana, yake cewa wa inna min ahli kitabi, babu wani daga cikin mazuwa littafi, ma'ana Yahudu ko Nisara, illa la yu'minunna bihi, face sai ya imani da Annabi Isa, qabla mautihi, kafin ainihin mutuwarsa. Ma'ana zai yi imani da Annabi Isa ko kuma da littafin Annabi Isa.
Yayin da ya ga mala'ikan mutuwa. To amma a lokacin da ya ga wannan mala'ikan mutuwan, to wannan imanin nashi ba zai amfane shi ba. Ko kuma abin da ake nufi shine a kafin rasuwan Annabi Isa ɗin, domin an ce Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani. To idan Annabi Isa ya sauko a ƙarshen zamani, to babu wani Kirista, babu wani Bayahude sai ya yi imani da Annabi Isa a matsayin cewa shi manzan Allah ne, a kuma cewa shi bawan Allah ne, ba kamar yadda su Yahudawa suke faɗi ba. An ce an rawaito hadisi cewa iza hadara mautu, iza hadara, iza a annal Yahudi iza hadara mautu, an ce ba Yahudi idan mutuwa ta karato masa, sai mala'ika sai ya bugi fuskansa, sai ya bugi duburansa, sai wa ƙalu lahu, sai ce da shi, ya kai maƙin Allah, ataka Isa nabiyya fakazzabtahu bi. Annabi Isa ya zo maka a matsayin manzo, ka ƙaryata shi ko? Fa yaqulu, sai ya ce, amantu bi annahu Abdullahi wa rasuli. Sai ya ce ni yanzu ai na yi imani cewa shi bawan Allah ne ko manzon sa ne. Eh, ma'ana idan ba Yahude mutuwa ta zo mishi kenan, a yanzu kenan, a haka in zai mutu, to sai mala'ika nan ya zo mishi ba mai ganin sa, sai ya sane ce mishi Annabi Isa ya zo maka a matsayin annabin Allah, amma ka kaita shi ko? Sai ce to yanzu kuma ai na riga na yi imani. Daga nan kuma haka nan ma.